Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
To masu kallon ko ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na Dandalin Samari. Shirin da yake tattauna abubuwa da suka shafi samari da kuma ba su shawarwari da ma magabatansu domin ci da rayuwar matasan gaba. A yau masu kallon mu muna tare da baki guda biyu a wannan zaure namu. Wato shahararren marubucin nan Ustaz Yasir Ramadan Gwale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A hannun haguna kuma akwai wato matashin dan jaridan nan Umar Alhaji Yusuf Ariba. Malam Umar Alhaji Yusuf Ariba, barkan mu gaba ku da zuwa wannan fili namu mai albarka.
Barkan ka dai, kuma masu sauraron mu kuma barkan ku da warhaka.
Masu kallon mu, yau za mu tattauna ne akan ranar da ake kiranta da suna ranar masoya ko kuma idin masoya, wato Valentine's Day da Turanci ko kuma Idul Hub da Larabci. Kasancewar ranar 14 ga watan biyu, wato watan Fabrairu, akan yi wannan biki, wasu sukan yi shi ba tare da sun san menene shi ba, menene tarihinsa, menene asalinsa, menene kuma hukuncinsa a addini. Wannan shine abin da za ku ji daga bakin waɗannan baƙi namu guda biyu. Malam Yasir Ramadan Gwale, da zan fara da kai. Masu kallon suna ji ana cewa idin masoya, Valentine's Day, Idul Hub, sunaye daban-daban. Wata rana ce kawai da za su ga sun samu kansu suna biki ba tare da sun san menene ya kawo dalilin bikin ba.
Haka ne.
Wato wannan shine abin da kuma yake ba mu tsoro, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa al'umma ta za su bi abin da Yahuda suke aikatawa, ko da sun shiga, ko da an samu wanda yayi, ko da za su shiga ramin damo da sun shiga, ko da an samu wanda yayi zina, wal iyadu billahi, muna fata Allah kare mu da mu da masu kallon mu gaba ɗaya, yayi zina da mahaifiyarsa a fili, to za a samu a cikin al'umma ta ma wanda zai haka. Yanzu matasa suna ta yin idin masoya, idin masoya. Menene idin masoya ɗin ne?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, gaisuwa irin ta yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Wannan maudu'i kusan ya zo akan gaba, ya zo akan lokaci, domin shi wannan idi da ake magana, Idil Hub ko Valentine's Day, wato ranar masoya ta duniya, akan gudanar da shi ne ranar 14 ga watan Fabrairu na kowace shekara.
Kaga kamar gobe kenan.
Eh, gobe kenan a kalandar miladiya ta Turawa. Wato kafin mu kai bayani akan menene shi Idil Hub ɗin nan, yana da kyau yan uwa su sani cewa a tsarin addinin musulunci idin mu guda biyu ne. Idi guda biyu ne a musulunci, da idin sallah karama wadda ake yi bayan an yi ibadar azumin watan Ramadan, da kuma idin sallah babba wanda ake yi bayan an yi ibadar aikin hajji. Wannan shine idi a musulunci. Sai kuma idin da ake yi dukkan mako, wato dukkan ranar Juma'a. Duk wani idi da ba wannan ba, ko da an kira shi da sunan idi, to har ga Allah ba musulunci bane ba kuma idi bane ba. Misali, waɗanda ba musulmi ba suna da idin da suke kira New Year ko Kirsimeti ko Eid al-Gadirhum. Haka duk wannan ba idi ne na addinin musulunci ba. Musulunci idi biyu kawai ya sani. Dangane da shi kuma wannan idin na wato masoya, ko ranar masoya ko ranar tunawa da masoya ta duniya, ya samo asali ne kusan a wata ruwayar tun karni na 17 ko karni na uku a wasu ruwayoyi daban-daban.
masoya, ko ranar Ai akwai rawayoyi da yawa ne ma.
Kwarai da gaske akwai ruwayoyi da yawa akan wannan al'amarin. Don haka ma zaka ga al'amarin kamar kansa kawai da kirkira ce aka yi aka tabbatar da shi.
Wasu suna cewa shi Valentine ɗin wannan mutum biyu ne, mace ne da namiji. Wasu kuma suna cewa shi Valentine ɗin wannan mutum ne guda ɗaya. Wasu suna cewa shi Valentine ɗin, wasu kuma su ce a'a, ya rayu ne kafin Wato Rome suna lokacin da suna bautar gumaka, lokacin suna wathaniyin, suna harkar bautar su, suna free thinkers haka dai, ba su ma yi imani da ba ma addini a gunsu.
Eh, haka ne. Akwai wata ruwaya da take cewa shi ainihin wato wannan idi ya samo asali ne daga wato wata kura.
To.
Kura ce ta shayar da wani.
Eh, ta shayar da shi Valentine din.
Valentine, yawwa, Saint Valentine. Kura ce ta shayar da shi nonanta. To bayan da ta shayar da shi nonanta, sai kasance ya samu ƙarfi da kuwa da hikima.
da Mm.
To a daidai sai suka kiyasta cewa ai a daidai wannan tsakanin ne na tsakanin watan Fabrairu.
Kuma wai an samu so kenan tunda har kura
An sa ƙwarai da gaske akwai alamun soyayya da nuna ƙauna da jin kai, tunda har a ce kura da take neman abin da za ta ci, take neman abin da za ta halaka, har ta ɗauki ɗan mutum, ɗan adam, ta shayar da shi nonanta. To ake ganin ai akwai soyayya.
Wato dai duk tatsuniyoyi ne da
Tatsuniya ce kawai idan ka bi. Akwai kuma wanda yake cewa misali asalin al'amarin ya samu asali ne daga sarkin wato Rumawa, wanda shi sarkin ya hana wato yin aure da soyayya don kada mai aure da soyayya ya shagaltar da mayaka na wannan lokacin, a ƙarni na 17 kenan. A don haka shi kuma St. Valentine sai ya ringa, sai ya bijire mu wannan umarni da ya samu daga sarkinsu akan cewa shi ba zai yi cewa ba dole na farko sun koma Kiristanci, sun bar bautar gumaka na Rumawa.
Ba zai aure ba soyayya.
Bayan sun bar, sun ya koma Kiristanci, sun bar bautar gumaka, sannan kuma me ya yadda ya ɗaura aure wa su sauran mayaƙan wannan sarkin. Duk wanda yake son aure, yake son a ɗaura masa aure da wata musu, shi zai ɗaura auren a matsayinsa na sabon mabiyin addinin Kirista. Zai yi jagoranci a wato ɗaura wannan aure. Sai suke ganin cewa ya wato nuna soyayya ga wato mutanensa na wannan lokacin, ya nuna musu ƙauna, ya nuna musu soyayya. To har ta kai ta kawo sarkin yasa aka ɗaure shi. Bayan wani lokaci aka ce ya kamu da son ita 'yar sarkin, wanda kuma a al'adar addinin Kirista manyan limaman Kirista irinsa ba sa yin aure, sai dai kawai su zauna rayuwarsu haka na har wa'adi ya riske su.
Sai dai su dinga yi mutane fyaɗe.
Sai dai su ringa ya'yan mutane fyaɗe kamar yadda ake ba da labari. To wai aka ce ya kamu da son 'yar sarkin.
Gashi dai
Daga baya sarkin ya nemi cewa ka zo in aura maka 'yan nan tawa, in kawo ka ka zama kusa da ni, amma da sharaɗin me za ka bar wannan wato addini na Kirista, ka koma bautar gumaka. Sai ta ashi sam ba zai wannan abun ba. To a lokacin nan sarkin yasa aka kashe shi. To a ran da yasa aka kashe shi ne ranar 14 ga watan Fabrairu.
Fabrairu.
To wannan ranar sai su mutane sai suka ɗauke ta a matsayin wato rana muhimmiya.
Ta idi ce wannan.
Rana ta idi. To bayan da addinin Kirista ya ci gaba, bayan kashe shi Saint Valentine, bayan kashe ne ma suka ayyana shi a matsayin saint, ma'ana waliyi.
Waliyi ba ko ƙiddis da Larabci ko?
Kwarai da gaske, waliyi.
Wato wani mutum mai matsayi.
Kwarai da gaske, yana da wata matsayi, yana da wani daraja ta musamman.
Tsarkakakke.
To daga nan bayan sun naɗa shi waliyi a shekara ta 350 ta miladiya, sai kuma Papa Roma da ya gaji St. Peter sai ya ayyana ranar 14 ga watan Fabrairu a matsayin ranar masoya ko ranar tunawa da masoyi St. Valentine. Sai suka ce a kira ta da St. Valentine's Day, ai ranar tunawa da shi a Valentine, irin soyayyar da ya nuna wa al'umma da irin wato ƙoƙarin haɗa soyayya da ya yi, ƙoƙarin ƙulla aure da ya yi. Sai aka mai da wannan ranar ta kasance rana a tsarin addinin Kirista, wanda da damar Kiristoci ma ɗaya da ɗariƙun Kiristoci sun yi Allah wadai da wannan al'amarin.
Shine yanzu abin da nake so faɗa ma lallai Wannan abu ya zama tatsuniya kenan, tatsuniyar gizo da ƙoƙi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Domin abin da ke gabana nan shine wato suka ce manya-manyan malaman Kiristanci sun yi Allah wadai da wannan idi, domin suka ce ya kawo fasadi, ya kawo yawan zinace-zinace, ya kawo bijirewar 'ya'ya ga iyayensu, tun da wani rana yara mata za su fita a ji haɗu da yara maza a ɗauko.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kamar misali yanzu tambayar da nake so in tambayi Malam Umar.
Na'am.
Malam Umar, a wannan rana za ka ga a wasu wurabe daga cikin ƙasashen duniya ko ƙasashen Turawa musamman, za ka ga wato an yanka kare, an kuma yanka akuya, sai a samo jinin, a samo wasu matasa guda biyu karata su cire riguna su shafa jinin a jikinsu, su kuma riko fatar wannan kare din ko na akuya din, wani riƙe na akuya, wani riƙe, duk inda suka ga wata mace ko namiji su zo su shafa masa wannan jini. Wai wannan wai wani yanayi ne na murna, kuma za ka ga duk wani abu da za a yi yana da alaka da jaja jaja.
Kwarai da gaske. Wato shi Malam Usman, gaba ɗaya in aka ce so, tunda magana ake akan so, soyayya, nuna soyayya, ranar soyayya ko ranar masoya, shi so wani abu ne a cikin mutum wanda yake nuna ma wani ko.
Ko dai ya faɗa mai ta baki ko kuma ya daɗe yana cin shi a zuciya har dai ya bayyana. To sai ga shi abun mamaki, wasu suna ganin cewa akwai wata rana da ta kamata ya zama ita ce ranar nuna soyayya, har ake irin wayannan abubuwan, misali yanka jini ko yanka dabba da shafa musu jininta, ko kuma sa kayayyaki da suke jajaye domin nuna wannan so. Kuma babban abin da zai baka mamaki shine da in ka ji masu magana wannan so suna magana, ka ji suna magana cewa mazajen aure su miƙa wa matayensu fulawa, ko kuma samari da suka je neman auren 'yan mata su ba su fulawa, ko kuma a ba su wani abu na kyauta dai haka, ko kati haka da za a rubuto wasu kalmomi na soyayya a ba su. Tsawon kwanakai 300 da saura na shekara, ban san ya ake da soyayya ba, cire ta ake a rataye sai wannan rana ta zo a dawo da ita bayan wannan.
Kaga ya saba wa faɗin musulunci kaga.
Ya saba wa faɗin.
Ai mu manzo Allah cewa yi ba za ku yi imani ba sai kun so juna.
Ƙwarai da gaske.
Ba za ku so, zan nuna muku abin da za ku yi ku so junanku shine ku yi sallama tsakanin. Kaga mu musulmi an mana umarnin kullum mu riƙa san junanmu ne ma, ba wai sai ranar wata Valentine Day ba.
Ƙwarai.
Malam Umar, masu kallon mu duk da mun bar layin mu a buɗe, suna ta turo mana wasiƙu ta WhatsApp.
Tabbas.
Misali, wannan ɗaya daga cikin masu kallon mu yake cewa assalamu alaikum, da fatan masu gabatar da wannan shiri kuna lafiya. A iya ɗan bincike na da na yi, ya ce na gano asalinsa shine wannan rana. Ya ce ya gano asalin wannan rana ba musulunci ba ne. Sannan asalinsa ya ce shine akwai wani mutum mai suna Saint Valentine, yana neman wata budurwa da ya yi sai bai yi nasara ba. Hakan ya dace da ranar 14 ga watan Fabrairu. To sai aka koma ana yin bikin ranar duk shekara in ranar ta zagayo. Hukuncinsa a addinance shine biki ne wanda aka kirkiro ba tare da faɗin Allah ko annabinsa ba, saboda haka ya zama bidi'a. Wannan ɗaya daga cikin masu kallon mu ne. Yace abin da yasa matasa kuma ke faɗawa cikin wani al'adu waɗanda ba musulunci ba ne shine akwai rashin fahimtar addinin musulunci yadda ya sauka ko kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin sa. Wannan take cewa kuma mun gode bisa zabar wannan maudu'i da aka yi. Wanda ta turo mana wannan sako ita ce Fatima Suleiman Madara daga Abuja, Najeriya. Kaga masu kallon mu kansu suna ta turo mana wasiƙu kamar yadda nan nake da wasiƙu da suka zo mana ta Facebook su ma da yawa. Za mu karanta waɗanda suka sawwaka. Misali akwai Awwal Man Pass, wanda Awwal Man Pass Man yake cewa wai wannan ne kamar misali ne a turanci ko man pass man, man pass man.
Eh, man pass man.
Saboda haka shi sunansa Awwal Man Pass Man shine lakabinsa.
Na'am.
Yace a gaskiya wannan kan babbar matsala ce. Har kullum malamai suna iya ƙoƙarin su, amma za ka ga matasa kuma ba sa fahimta ko kuma ba sa aiki da abin da malaman suke faɗa. Za ka ga idan wannan rana ta zo suna ta yin biki kuma suna ta yin abubuwan da suke koyi ne da turawa. To za mu ci gaba da kawo wasiƙun da masu kallon mu suka turo ta hanyar Facebook ko kuma da suke faɗo mana yanzu na ta WhatsApp. Amma Malam Umar, kana magana cewa shi wannan abu ne da ake alakanta shi da ja. Kuma mu ja a addinin musulunci ai kaga ba abu ne da ake san sa sosai ba. Tunda kaga ja kamar abu ne ma da ya shafi libas ahlin nar, ja abu ne da yake ba dai abu hatta baya daga cikin launin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so, shi launin ja ai.
Gaskiya. Ƙwarai, wato waɗanda suka riƙa ruwa da tsaki wajen wannan idi ya tabbata a wannan zamani kusan suna alakanta abin ne ai da zuciya.
Na'am.
Zuciya, don har ma idan za su yi hoton tallar idin, zuciya ce ake cirowa a sata a baki kamar za a ci. Ma'ana wani ya ɗauko zuciya shi gaba ɗaya ya miƙo, yana ganin ko haɗe zuciya za a yi, shi ya riga ya sallama. Don haka da ɗigon jini yana ɗigowa a jikin wannan zuciya. Kawai kusan jaɗin mafi yawan abin da su masu wannan ɗin suke nufi, ai zuciya take nunawa. Na fanshe ki ko na fanshe ka da zuciya ta gaba ɗaya. Don haka abin da yake nuna maka haka, kayan jikina ja ne, wasu mu'amaloli na ja ne, kyautar da zan baka akwai abu ja a ciki da dai sauransu.
Ma'ana dai abu ne da yake da alaka da jini kenan, tunda ai ja an kaga an sa shi so
Wato al'amarin wato ita kamar yadda ya bayani yana da alaƙa da zuciya, saboda ai alamar soyayya ita ce zuciya. Abin da suke kira cupid da turanci, a wato samu zuciya ɗan soka mata wannan kibiyar, alamar soyayya ta shiga, jini na ɗan ɗiga. Ai duk inda kaga alamar abin da ke kira heart, ai ana alama ce da take alamta ko nuna soyayya. Da haka duk inda za a yi wannan al'amari na Valentine's, za a ga ana amfani da jan abu. Misali kamar yadda ya kawo bayani cewa ana raba jajayen furanni, ana sanya jajayen tufafi, ana wato har ma yanzu da aka ƙara ciyar da abin gaba su masu yi, wato sai ake raba irin jajayen katina nan da ake kira greeting cards.
Shine wani abin da zan zo, wato kowane idi yana da abubuwan da ake yi ko ibadodin da ake yi wannan ranar idi. Tun da dai mu ba mu yarda da wannan ba, muna kiransa da suna idi ne a matsayin yadda suke kiransa, amma ba mu
Ƙwarai da gaske.
Ba da mun imani ba.
yadda ba don ba da mun imani da shi ba. To tun da shi dan yana tare da mutanensa, shi ma kuma yana shirya musu yadda za su yi abu. In ka ce idin addinin musulunci, ranar idi sallah karama misali, an yi azumi, kaga za a je a yi sallar idi, za a je a yi ziyarori, za a yi kaza. Ranar idin sallah babba za a yi kabbarori, za a yi
Dama an yi aikin hajji kafin ana cikin aikin hajji.
yawwa, dama an yi haji.
Ƙwarai.
To su ma sai suka tsara wa kansu wannan rana akwai abubuwa da suke yi.
Ƙwarai.
Na farko dai kamar akwai wato za ka ga murna, kowa yana cikin murna, ana cikin ko da dai murnar babu ita a zuciya.
Ana kawo ta a fuska. Kwarai da gaske. Wato abin da suke cewa shine wani tawili ne mara amfani, wai asali tun da kullum mutum yana cikin soyayya to zai iya samun gajiyawa. In ya gajiya alamunta ba za su bayyana ba da sauransu. To kada kuma hakan ya yi nisa, shi masoyi ya riƙa tsammanin cewa igiyar da ta kulla alaƙa tsakaninsa da masoyinsa fa ta tsinke. Da haka ya kamata a samu wata rana a riƙa jaddadawa, a riƙa sabuntawa, a riƙa ƙarfafa ta. Sai suka ajiye wannan ranar, rana ce ta kai ƙoƙarin ka nuna murna, ka nuna soyayya a wannan waje.
Soyayya.
Kuma sai gashi da kansu kuma suke gane cewa to ai kuma har yanzu akwai mutanen da ya kamata a ce 'yan shekarun suna yin soyayya, su kuma ba a gansu sun tsunguma cikin soyayya ba. To su ma sai aka riƙa ba su shawarwari yadda za su na farin ciki. Su bi
Kaga faɗin wani maganar Malam Yasir, akwai wuraren da ake ƙasashen da ake za a ɗauko katina, kati haka, sai a samu sunan yaran da suke 'yan mata ne a gari. A ƙasashen Turai akwai ranar da ake yin wani bikin, ita ranar Valentine's Day din, sai a samu kati, yara ne mata waɗanda ba su da aure da maza kuma waɗanda ba su da aure, sai a samu katin mata ɗin sai a zuba shi a wani wuri. Sai ka je ka ɗauko kati, pick a card. In ka je ka ɗauko kati ka duba ka ga sunan wanda ka gani, yawwa, wai za a yi ɗan yi testing na shekara ɗaya, za ku je ku yi alaƙa junanku, subhanallahi wal iyadu
Da sunan da wadda ka ɗauko to ta faɗa kanta kenan.
kai
billah, tsawon shekara guda. Idan ka ga ta ma to shikenan sai aure, in ba ta yi ba kuma sai a rabu, sai kuma ka ƙara ɗauko wani katin wata shekara.
Shikenan sai a rabu.
Wato wannan shine wato shirme kenan shaidan.
Wato wannan kaga shine abubuwan da yake ƙara nuna wato rashin wato kyawun wannan al'amari, hatta ga su al'adu nasu na su turawan da suka mai da wannan abin kamar ya kasance kamar wani addini haka. Dan kaga hatta a fadar Vatican, a ƙasar Vatican kenan, a Rome kenan, ai kaga sun haramta yin shagulgulan biki a irin wannan ranar saboda fasadin da ake yi a wannan lokacin fasadi ne wanda ya ɓaci.
Subhanallah. To shi musayan fure da ake fa, wanne ba wannan fulawa ta bashi.
To wannan yana daga cikin abubuwan da suka wato sunan tama kansu shine musayar furanni da ake bayarwa, budurwa ta ba saurayi, saurayi ya ba budurwa, ko masoyi ya ba masoyiya, ko masoyiya ta ba masoyi. Sannan wato a ba da wato irin greeting cards da ake bayarwa. Bayan an ba da greeting cards a jikinsa sai a yi wasu rubutu. Da wanda dama shi greeting card yana ɗauke da kalamai ne na soyayya a jikinsa. An rubuta kuma an ɗan yi masa ado da jajayen furanni a jikin katin kansa. Sannan an yi rubutun soyayya. To kai kuma idan ka siya, tunda sayarwa ake yi, sai ka rubuta kalamai na soyayya kai ma da hannunka, da handwriting ɗinka mana, sai ka ba ita masoyiya.
Gashi kuma rana ce da ake gabza ciniki, ake asara, ga kuma almabazaranci da ake yi. Tunda ina karantawa wani marubuci yana cewa a wannan ranar ana yin ciniki na biliyoyin dala, kuma maza sun fi kashe kuɗi sama da mata a lissafin da suke yi.
Ƙwarai ƙwarai da gaske. Ba ɗan kaɗan ba. Sosai ma. To ai saboda mazan su ne suke siya ai su kai ma mata. Ai ko a ina zaka samu duk inda harka ake ta soyayya to zaka samu ai namiji shi ke ma mata bauta. Naka komai ƙwarai da gaske, zakara mai neman suna.
Zakara mai neman suna.
Komai ya samu shi zai rakita ya kai mata, saboda mai wai ya ta yadda da shi, ya nuna mata soyayya, ta san cewa eh ai wani fa ba dama ne, yana suna yana ka zai iya ba da rayuwarsa, tunda ya ba da zuciyarsa to ya ba da komai nasa a kaina. Da haka shi kuma duk abin da zai iya faranta mata rai zai rakito ya kai mata ne. Shi yasa zaka samu a ƙasashen Turai da suka ba abin muhimmanci ba dan ƙaramin kuɗi ake kashewa akan wannan. Ba wai ya abin ya tsaya ne ga raba wai furanni da greeting cards ba, hatta nasu furannin ba wai furanni ne masu arha ba da ake raba, a'a furanni ne masu ɗan karen tsada. Fulawoyi ne waɗanda shukar su ba ƙaramin tsada gare ta ba, irin su ake tsinkowa a haɗa a tada fulawa mai tsadar gaske a siya a kai ma budu. Bayan wannan kuma da wasu kyaututtuka da suka haɗa da alewoyi da irin kek kek nan da ake yi irin na wato bikin ranar haihuwa, a yi shi da alamar fulawa a jiki da jan abu haka aka yi shi da alamar zuciya din a kai musu. Sannan da wato irin kayayyakin latroni Na zamani yanzu aka samu da yawa musamman a Germany, abin da suke irin wayannan kayayyakin su ake ta rarrabawa ranar masoya din, wanda kaga ana ƙara bashi wani ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kaga almubazzaranci ne sosai wannan babba. To kaga, to sai mu aje wannan, sai mu ɗauko hannu ɗaya.
Na'am.
Ba wai hukuncin shi ranar ko bikin ba tukuna, ba mu zo kansa ba tukuna wannan.
Na fahimta. Na'am.
Mu addinance ai kaga wanda ya kamata mu yi koyi da soyayyarsa ai babu wanda ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
tunda shine Allah subhanahu wataala ya ce mana lalle kuna da abun koyi mai kyau ga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Na'am.
Misali, me yasa matasa suka gudu suke koyi da rayuwar mutum wai shi Valentine, ga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga soyayya cikin ta cike da rayuwarsa da shi da matansa?
Gaskiya wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya yake cewa an lulluɓe aljanna da abubuwan da rayuwa take ki, an lulluɓe wuta da abubuwan da rayuwa take sha'awa. Gaskiya wato wani lokaci da yawa daga cikin rayuwar samarin musulmai zaka tadda duk abin da yake kyalkyali ne kawai, ba a san mafararsa ba, a san makararsa ba, bai da wani sakamako, ya fi birge su. Wanda hakan kuma abin da ya jefa su ga haka, wasu lokutan rashin ilimin addini, wasu lokutan kuma an yi karatun ba aiki da shi, don an yi karatun in ba aiki da shi ba an sake yin aikin banza.
To ai kaga wai ni mai waƙa na cewa wai wa alimun bi ilmihi lam ya'mala mu'azzabun bihi min qabl ubadil wathan.
Sannan wasan ƙwarai tabbas.
Malamin da bai ko wanda ya san abu da bai aiki da shi ba, sai an fara ma azabtar da shi kafin a azabtar da mutanen da suke bauta gunki. Ai tun da kaga yana cikin waɗanda za a fara buɗe wutar jahannama ma da su.
Ƙwarai tabbas.
Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare masu kallon mu.
Amin, amin.
Amma mu ɗauko rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, misali mu ɗauko misalan wasu abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da matansa rayuwa duk irin wannan soyayyar da ake faɗa ɗin ta zamanin wannan, in ka duba rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalansa za ka ga akwai ta.
Akwai
Kuma an ɗauko ta ne don mu koya mu musulmi ai.
sosai.
Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya tsere da matarsa Aisha, yadda Allah ta tabbata a gare ta.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ta tauna masa aswaki ta bashi, ba dai abin da ya ce wai ya sa mata dan wani abu a baki ta wannan ba, ta za ta tauna aswaki ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallam.
Za su zo za su yi wanka a botiki guda ɗaya ko baho guda ɗaya da shi da ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Abubuwa da yawa ga sunan matasa.
Sannan na'am, kaga wasu matasan sahabbai suka taɓa zuwa jikin gidan suna ɗaya yana cewa ba zan yi aure ba har abada, ɗaya kuma kullum zan riƙa azumi, ɗaya kuma in na fara sallah. Amma da fito sai yake ce musu ni ɗin nan da kuke gani na fi ku jin tsoron Allah, na fi shi kusanci da ku, ina auren mata, ina kaza, ina kaza. Ya faɗa musu cikin abin da yake yana aure, wanda kuma sila soyayya ce, ita ce sila har ga zuwa ga yin aure.
Kuma ma ya ce ai an fi an samun abu san abu biyu daga cikin abubuwan duniya, su ne turare da kuma mata.
Kwarai da gaske, da kuma mata.
Ma'ana rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da matansa in ka ɗauko ta, Malam Yasir, ina ganin cike take da misalan harkar soyayya da ba sai an tafi ana ɗauko na su
Valentine.
Saint Valentine's, wanda shi kansa bai gama fahimtar menene rayuwa ba.
Mr. Valentine ba. Me bai ma san kansa ba lokacin da ya rayu, shi ana can ana bautar gumaka da
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da kuma wato kaga wannan tsari ne na irin secularism, wanda su a tsarin su suke nuna cewa ai mu a matsayin mu na musulmi bai kamata mu yi magana akan soyayya da ko addinin musulunci ko na, amma ya kamata da su da suke their opposite, ma'ana su da suke a ɗaya ɓangaren su ya kamata su yi a maganar, su za su bayyana mana ga yadda abin yake, saboda ai mu musulmi ne za mu iya kare wasu abubuwa wanda ke ƙwarai da gaske, za mu iya ƙara wani abu ko mu rage wasu abubuwa wanda suke bayar.
za mu iya exaggerate, za mu iya ƙara wani abu.
Kaga wanda wannan totally tunani ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba ƙwarai da gaske. Mu musulmi manzo Allah ya zo mana da ciki, babu wani abu da ya rage a rayuwa wanda manzo Allah bai koyar mana ba.
To kaga ba ka ga bai da yake isgilanci wai manzo Allah har yadda za ku yi bayan gari ya koya muku ba?
Manzo Allah ya koyar da mu komai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, tabbas.
Yace ƙwarai kuwa ya koya mana komai. Ya mutum zai je ya yi ya je ma budurwa in za a nema din ma kansa. Kaga cewa ai kaga tazawwajul wadudal walud, ma'ana waɗanda suke son ku.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Sannan Allah subhanahu wataala ya ce an halatta muku daga mata waɗanda suke za su zama muku nutsuwa a gare ku. Nutsuwa ɗin ta ƙunshi duk wannan abubuwan da suka shafi soyayya.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ne.
So ina ganin babu buƙatar matasan mu su tafi su koyi da Mr. Valentine ko ka kira shi da suna Saint.
Wallahi babu, babu, babu wallahi. Kusan yana daga cikin wato abin da ya kai mu ya baro wato ƙoƙarin kullum sai mun saki wato al'adunmu da addininmu mun yi koyi da turawa. Mu ba turawa ba, amma kullum ƙoƙari muke mu saki a inda muka fito kuma mu kama na baturen, wanda shi baturen birge shin da muke yi, riƙe da muke da al'adunmu da addininmu, duk da dai suna nama suna mun san mukiya addini, Allah ya riga ya ba mu labarin su, but amma suna nuna mana cewa me suna so su ga mu muna riƙe al'adunmu, muna riƙe addininmu, muna riƙe duk abubuwan da, amma kuma kullum me mu ƙoƙari muke mu kwaikwaye su, alhali mu muke ba su sha'awa.
Amma mu kuma kullum mai ƙoƙari muke mu kwaikwaye su. Wallahi wani abun bakin ciki da ya faru, ina jin a shekara ko ta 2004 ko ta 2005, a irin wannan rana da ake kira Valentine's Day a Kano.
Ranar masoya ɗin wannan.
Wasu samari sun je irin wannan bikin, sun je sun yi party, sun yi abin da za su, sun dawo da dare wajen ƙarfe 1 na dare suka yi haɗari, gaba ɗaya suka mutu.
Subhanallah.
Kuma irin sun cika mota, mota ce ƙarama, amma su wajen takwas a cikin motar nan. Wala ba in kaga abin, wato abin ba kyan gani, ba daɗi ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Kuma wai sun je idin Valentine, suna gudun tsiya a mota suka yi haɗari suka mutu. Ina jin guda ɗaya ce ko biyu suka rayu a cikinsu. To haka me yayi zafi haka?
Subhanallah.
Me yayi zafi haka?
Subhanallah. Subhanallah.
Mutane za su jefa kansu cikin halaka da tashin hankali.
Subhanallah.
Menene a cikin Valentine's din? Addinin Musulunci ya koya mana soyayya da ƙaunar juna. A ce a cikin shekara, kamar da malai kawo, rana ɗaya kawai zaka ware, ita ce ranar zaka nuna ɗan uwanka soyayya?
Ko matarka, ko matarka, ko budurwarka.
Ai ƙarya ce wannan. Ko matarka ko budurwarka ko wani abu haka, a ce wai duk ranakun shekara rana ɗaya kawai ka ware zaka nuna mata soyayya, kaga wannan ƙarya ce.
Kama raina ta gaskiyar magana.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, da wannan ne muke fatan za mu je mu yi hutun rabin lokaci. Mu ko da ke wai wani ɗaya daga cikin masu kallon mu ya kira ce wai kullum sai in ce wai za a je a sha ruwa. To za mu je mu yi hutun rabin lokaci mu dan huta, amma Bahaushe ya ce a sha ruwa a koma aiki. Saboda fatan za a kasance a kusa da akwatin talabijin domin mu yi hutun rabin lokaci mu dawo.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Ni Muhammadu Umar. To
Ni ma masters ne. Ban samu aiki ba na saba.
Yadda kama faɗa, ina jin kai na zan yi jawabi. Amma yau bari fara da batun ɗalibai a ƙasar Kuwait wanda ga ai makocin ne ke ƙoƙarin shaƙe ta.
Shaƙewa da hannu? To ai za ta cije shi.
Yawwa. To daidai daga ƙarshe ta kwata kanta.
Baka ji suna cewa wai da sauran yankan mage da sauran, kuma ga shi ɗan shekara 13 namiji da ɗan shekara 14 mace sun iskanci kuma sun haifi yaro. To abin mamaki shi ne yaran a gidan da shi, yan jarida suke da shi, ya yake ganin wannan sabon abin haihuwa da aka haifa masa? Ya ce gaskiyar magana shi ya samu kansa ne a cikin ruɗu. Ya ce saboda shi bai san menene ma wajibin da yake.
Allah subhanahu ta'ala ya kaddara dawo mu domin ci gaba da magana akan mawdu'in hakkokin yara a musulunci. Abun nufi da iko kuma shine wato iko ne ya tarbiyyantar da wanda aka danka masa. Hadana kamar yadda muka sani a taƙaice shine reno, wato ainihin renon yara.
Kuma ko da ma su kwaikwaya daga gurin kafiran ma wanda tsarin Allah ne suke kai su ma, za ka samu cewa musulmai sun kasa. Wato ainihin marayu ana so duk wani musulmi idan aka yi maganar su ya riƙa la'akari da cewa shi ma fa zai bar nasa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Masu mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je muka dan huta kuma muka dawo domin ci gaba da tattaunawa wannan tamu mai ban sha'awa, wato akan ranar masoya ko Valentine's Day ko kuma Eid al-Hub. Malam Umar, kasance na fara da Malam Yasir a farkon shirin namu. Su waɗannan mutane da muke ta da matasa suke ta son su yi koyi da su, wato Turawa kenan ko a ce Nasara. Ai akwai abubuwa da yawa da suke da su waɗanda suke masu kyau ne da za mu koyo su ɗin zai fi ma'ana sama da mu koyi wannan abubuwan nasu. Misali, ai Allah subhanahu wataala ya ce mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗanda suka kafirta suna son junan su. Idan ku musulmi bai ku haka ba, to fasadi da kuma fitina za su yi ta faruwa.
Ƙwarai.
Mutanen da da sun yi yaƙi a junan su, Faransa da Germany.
Mm.
Yanzu sun zo sun haɗe sun zama abin da suke kira da suna wato ƙungiya, kuɗinsu ɗaya, ba ma boda tsakaninsu, ba ma kaza, komai ɗaya. Mu kuma musulmi har yanzu muna ta abin a junanmu. Sannan waɗannan mutanen wajen keeping time, misali alƙawari, promise.
Mm.
In kuka yi alƙawari da bature, za ga lokacin wannan da ka bashi ƙarfe 10 da minti 10 da saƙon 10 ɗin wannan zai zo ya same ka.
Zai zo ƙwarai.
Haka yar amana sun fi mu, tunda su suka kawo tsarin abin da ake kira da suna banki. Yanzu za ka zo ka ba da kuɗin ka a banki, baka tunanin za a ɗebe ma ko a ma kaza.
Mm.
Akwai tsari dai na satin da za ga akwai abubuwa da yawa da za mu koya a wurin su ai.
Mm. Tabbas haka ne. Wato gaskiya in ka zo musamman ma a wannan lokaci, ɓata lokaci da suke siyo bincike na wani abun da za a riƙa cin gajiye shi, wani abun ma za a ci gaba da cin gajiye shi har tashin kiyama zance. Kaga ya kamata a ce mutanen mu wannan abun suka kwaikwaya, suka binciko, ko dai su ƙara ma technology da ake da shi na yanzu ƙarfi, ko kuma abin da ya shafi kiwon lafiya misali, amma a ce kullum su za su binciko wannan, su zo su yi, a ɗauko su, a saye su, a ɗauko hayar su, in sun yi abin a saya, mu kuma gaba ɗaya sai dai mu tattare idan sun yi ƙyale-ƙyale rana kaza mu je mu tare da su, in an gama shi kenan. Wannan ba dabara ba ce. Dabara ita ce duk wani abin da suke mai amfani ko kuma zai kawo ma al'umma ci gaba.
Tunda kaga hikima ai, kalmatul hikima dalatul mu'min anna wajada fa huwa haqqun nas biha.
Ba wannan ɗin dalatul mu'min a haƙƙul nasu biha, tabbas.
Wato hikima kamar da ake faɗa da Hausa, kayan mumini ce, duk inda ya ganta dama tasa ce,
Kayan mumini ce.
Tabbas haka ne.
ko agun wane ne.
Kwarai, tabbas gaskiya. Wannan su ya kamata a ce an yi koyi da su. Sannan misali kamar ma wajen riƙon amana, cika alƙawari, mu umarni ne kuma lazimi, wajibi ne ma a cika shi a addinin mu. Umarni aka mana da cewa mu cika alƙawari, aufu bil uqud. Sannan akan riƙon amana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daraja a cikin mutanensa tun kafin zuwa musulunci saboda riƙon amanar da yake da.
Suna kiransa ma amin.
Amin. Idan da dukkan musulmai za su dawo su riƙa irin wannan riƙon amanan, watakila shi kaɗai in suka riƙe zai iya kawo waɗanda ba musulmai ba su dawo su riƙa shiga musulunci.
Gashi kuma mu cike muke da tarihi mai ban sha'awa. Misali in ka ɗauki Umar, Sayyidina Umar, wato khalifa na biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi shekarar da ake kiranta da suna Amul Ramad, wato shekarar da aka yi yunwa, Umar ya ce ba zan ƙoshi ba, cikin sai na ƙugi, yana ƙugi, ya ce ba za ki ƙoshi ba, hanji ke ta ƙugi, ba za ka ƙoshi ba har sai wato mabiyana sun ƙoshi.
Na'am. Na'am.
Kuma har turawa yanzu haka suna ta buga misali wajen adalcin da Umar ya shimfiɗa a doron ƙasa.
Sosai.
So kaga akwai abubuwa da yawa da idan shugabanni ne kai, in kai shugaba ne musulmi, baka buƙatar ka tafi ka je ka karanto tsarin turawa dan kai koyi da shi. Kana da mutane irin su Umar din bin Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala musu rahama yarda da su, kana kuma da irin su wato Uthman, kana da irin su Ali bin Abi Talib, kana da su Abubakar Siddiq, kana da su Umar bin Abdul Aziz.
Ƙwarai tabbas. Na'am.
Duka waɗannan tarihin ka ne.
Ƙwarai tabbas.
Wanda Umar bin Abdul Aziz ana magana ya ga hadari. Haruna Rashid ne, ɗaya daga cikin wato Khulafa al-Abbasi ne, ya ga hadari ya zo ya wuce, ya addu'a Allah ya sa mana ruwa.
Na'am.
Bayan ya ga hadarin ya tafi, ce ka je duk inda zaka je harajin ka zai zo. Ma'ana mutane da suka rayu cikin ɗaukaka da kuma wato
Gaskiya kaga misali kamar Bayahudi ne ke faɗa akan Sayyidina Umar cewa ka yi mulki sai ka yi adalci a mulkin naka, sai ka samu natsuwa da aminci. Dole ka kwanta kai bacci.
wato hakamta adalta nimta aminta fanimta rasikh albal.
Na'am, saboda na'am fahimta ina ya tadda shi na bacci a ƙarƙashin bishiya ba wani mai gadi wanda yanzu
Yancin dan adam, sai na Umar shi ya fara cewa mata sta'abattumun nasa wa qad waladatum ummahatum ahrar.
a harara ƙwarai tabbas.
Yaushe ne kuka mai da mutane bayi bayan an haife su ƴaƴantattu? Bai yadda a ci a wannan ba.
Na'am.
Wajen aikin ya zo samu mutane suna zaune a masallaci suna ɓata lokaci, ya baza su, ce ku tafi, ba ta ruwan kuɗi zinare, ku tafi ku je ku nemi naku.
Sama ba ta ruwan zinare ko azurfa, ku je ku nema. Tabbas.
Ma'ana duk wani abin da wani bature zai kawo na tsarin mulki da tsarin waye, duk waɗannan magabatan namu, musamman khalifofin nan guda huɗu, Allah ya da su, duka sun kawo shi. Me zai hana mu je mu karanta tarihin su, mu gani, mu zo mu yi aiki da shi, ba sai mun je mun ɗebo waɗannan mutanen ba?
Tabbas. Gaskiya.
Ustaz Yasir, akwai abubuwa da yawa da ake yin su na wato wannan biki. Asalinsa wani marubuci ya tattara asalin nasa, ya ce guda biyar ne, baya wuce ɗayan biyar. Zan faɗe su sai kamar taliki a kansu. Na farko ya ce, na farko dai abin da na tabbata bayan duk binciken da na yi, na gano cewa wannan abu asalinsa ya faro ne daga masu bautar gumaka, ba ma kiristoci ba ko Yahudawa, a'a, masu bautar gumaka ne suka fara shi. Sannan ya ce abu ne da yake gaba ɗaya an ɗan fara shi ne da tatsuniyoyi da kuma wato maganganu waɗanda suke ba su da tabbaci. Sannan ana yanka kare a yanka akuya, ana haɗa abubuwa kenan masu karo da juna. Sannan an ma samu saɓani, babu magana tabbatacciya cewa shin shi wannan Valentine's din shi ne ma mutum ne ma wanda shi ne ma ake jingina abin da shi. Sannan abu na biyar shine su kansu malaman addinin nasarananci sun yi Allah wadai da shi. Sai kamar taliki akan su gaba ɗaya.
Wa Wato kamar yadda ka fara kawowa asalin abin wato daga bautar wato gumaka ne, kamar yadda ake cewa shi sarkin Claudius na biyu, wanda shine ya ɗaure St. Valentinus har ko Valentines har ya kashe shi. Ai kaga asali mai bautar gumaka suke yi. Ai akan me shi Valentines ko Valentinus, yadda wata ruwaya ta ce sunansa Valentinus, wato asalinsa saboda ya koma Kiristanci ya bar bautar gumaka. Kaga dai ana nuna maka abin cewa me ya samu asali ne daga bautar gumaka. Kaga ba kiristancin ma ba wai kiristanci mai kutse ake da shi cikin addinin Kirista, wanda har a yanzu akwai kiristocin da da yawa ba su da wannan al'amarin ba. Ka gani? Sannan a batun a ce wai a yanka karnuka da awaki da aladu a shafa jinin a jiki ku shiga gari mutane suna shakuna dan gogoga musu jinin a wai suna ɗaukan cewa hakan wani albarka ce da wannan goga jinin da suke yi. Idan kuka shiga gari mutane suna bin ku, kuna dan gogoga musu jiki, mata kuma idan suka fito suna shafa jikinku suna runguma ku, to idan suka yi wannan matan da suke neman haihuwa ƙwarai da gaske, in suka yi wannan to a wannan shekarar mace za ta samu haihuwa, kuma daga wannan shikenan kuma kin buɗe hanyar samun 'ya'ya barkatai.
Wai yana maganin yana kawo yawa haihuwa.
A yanda suke cewa kaga duk maguzanci ne, ƙarya ce, ba abu ne wanda yake musulunci ba. A ce wai ka shiga ka gogo ga me ina addini Allah ai sauƙi gare shi.
A nemi haihuwa gun wanda ba Allah ba.
A kullum ta Allah addini sauƙi yake nuna wa mutane. Babu inda aka ce ka shiga ka yanka jikinka ko ka sa jini a jikinka da sunan wata idi a cikin addini, babu ita. Kamar mutum a ce wai sun ana wai ka mai da ranar bakin ciki ce ko ranar farin ciki ce, kana yanka jikinka jini yana fitowa ka nuna cewa wai kai kana soyayya ga wani. Addinin musulunci babu wannan abu. Duk wanda ga yana ƙoƙarin wato ya nuna fushinsa ko soyayyarsa ta irin wannan hanyoyin da yake shaddadawa kai ne, ba musulunci ba ne ba. Tsarin musulunci kwata-kwata bai zo da wannan ba.
Tsari ne na tsafta, ya za ka zo ka shafa jini?
Addinin musulunci da ya zo da tsafta da wato sauƙi da sauƙaƙa ma al'umma da ƙoƙarin mai cire al'umma daga munana zuwa kyawawa. Wannan shine addinin musulunci.
Akwai mai kallon mu da ta ƙara turo mana da wasiƙa yanzu, ta ce za a magance faruwar wannan ne ta hanyar komawa da al'umma ko kuma mai da al'umma zuwa ga littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ayyuka ko kuma tsarin rayuwar magabata na ƙwarai cikin sahabbai da kuma tabi'ai wannan al'umma.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma take cewa kuma bisalam. Ita ma dai wannan sunanta Fatima Suleiman Madara daga Abuja, Najeriya.
Malama Fatima, Allah ya saka miki da alkhairi. Wato wannan ita ce magana ta gaskiya. Dole sai mun koma tsarin mai tsarin addinin musulunci. Dole sai mun koya mu koyarwa addini, mai addini ya ce. Alhamdulillah yanzu malamai suna ta yin ƙoƙari, ana ta faɗakarwa, ana ta yin wa'azi, kuma 'yan uwa jama'a da dama matasan mu zaka samu suna ƙoƙarin bibiyar mai addini ya ce. Kaga wannan alamun da yake nuna cewa an kama hanyar gyara, an kama hanyar wato ci gaba, ci gaba mai ɗorewa, ci gaba mai ma'ana. A kullum abibi mai musulunci ya ce, ba wai kawai me muka ga turawa suna yin mai kwaikwaya ba, kamar yadda maliki kawowa.
Yake faɗi.
Ai ba komai ake kwaikwaya daga gurin turawa ba.
Ciro ƙwarai kuwa.
Akwai abubuwan da yake mai kyau ne wanda zai amfanar da mu har zuwa ƙarshen duniya. Shi ya kamata mu mai da hankali mu koya, ba wai shirme da sharholiya da shashanci ba, wanda shi kansa baturan wannan shirman ai ba wani kawai.
Bari mu ɗaga waya Malam Yasir. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da wani lokaci. Yau muna tattaunawa akan wai ranar da ake kiranta da suna Idin Masoya ko ranar masoya.
Kuna lafiya?
Yaya kake ganin wannan abu, Malam Mahmud daga ƙasar Libya?
Eh, gaskiya ne.
Ya kake ganin wannan abu?
Wallahi ni dai yanzu addu'a zan taya mu duka matasa da ke kusan mu duka matasa ne.
Na'am.
Ubangiji Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Wannan karni ne Allah ya kamu mai tsananin wahala a rayuwa.
Na'am.
Mika rayuwa kusan bambancin bashi bambanci da dabba.
Mm.
Sallan nan kuna magana ta ɗauko tushe ne na shekara 100 ruwa.
Mm.
Ta kita hannun mutane jiya. Duk me yasa ba su tabbatar da ita ba suka kaddamar suka riƙe ta sai mu a karnin mu?
To ai kaga dama manzo Allah ya ce fitintunu za su yi yawa a ƙarshen duniya.
Matasa ina hankalin mu yake? To irin wannan abubuwa ni ɗaukan su nake jarrabawa ce. Allah Ubangiji ne ya jarrabe mu, Allah Ubangiji ya sa mu ci jarrabawa.
Amin, amin.
Amma abin yana da dare mai kai sosai sosai.
Mm.
Fiye da inda ake so. Ina magana soyayya a cikin wani tsari na fulawa?
Gaskiya ne.
Ina amfaninta?
Kawai a je fulawa tana zaunanta tana shan iska ta a yanko ta ko?
Tun mu soyayya koma mu yi ka iskanci. Wannan ai iskanci sunan shi ma, a daina ce mishi soyayya.
Ko a zo a shafa mutum jini a ce wai soyayya ko?
Assalamu alaikum.
To Malam Umar, Shin mu matsalar mu ma yanzu samarin musulmi ita ce harkar Valentine's Day, ranar masoya, ita ce ranar bikin sabuwar shekara, ita ce bikin ranar wane ne sunansa kuma wannan ranar da ake yin ƙarya din, wannan ta full April ne ko mece ce?
April Fool, shashashan April.
April Fool, wato shashashan April. Duk wani ita ce matsalar mu ne mu yanzu?
Wallahi Malam Usman, matsalar mu ta sha gaban nan ta wuce gaskiya. Saboda kasan dai ana cewa saurayi shine kashin bayan kowace al'umma.
Sosai kuwa.
Sannan yanda samari suka rayu haka ake samun dattijai, yanda dattijai suka kasance haka za su tarbiyyar 'ya'ya. Gaskiya samarin musulmai na yanzu, kuma kusan a kowanne ƙasashen musulmai na duniya, akwai matsala da ta wuce nan kafin a zo kan wani ƙwarai.
Amma kamar su Saudiya kaga sun hana wato mutum a ga ya bayyana wannan, a ga ya nuna wata alama ta bikin ranar wannan masoya din.
Tabbas, to kaga su da yake masha Allah masarauta tana da ikon yi da kowane kalan mataki, ba iya kawai matakin magana da baki, wataƙila mutum ya za a iya mai tara, ɗaurewa da dai sauransu. Wato Malam Usman, shi asali asali ita soyayyan kanta gaskiya da yawa daga cikin matasa ba su fahimce ta ba.
Shine.
Gaba ɗaya ita da kanta da farko da hauka ake yin ta.
To.
Aƙalla shi a ce sun gyara suna tsaftatacce soyayya.
Wai ita soyayyar ma tukunna, wai wace irin soyayya ake nufi? Ta aure ce ake nufi ne? Ni ban ma gane ba ma tukuna yanzu.
Malam ya buɗo wani sabon maudu'i mai faɗi ƙwarai da gaske mai kuma muhimmanci.
Shi ne ai. Kuma saura mintin mu guda biyu.
Ƙwarai da gaske, ga lokaci baya tare, kamar yadda ɗan uwa Mahmud daga Libya ya bugo waya yake cewa ƙarya ce a ce wai fulawa ita ce soyayya. Ai ba wannan ba soyayya ba, ƙarya ce.
Soyayya. Abin da yake da zuci kuma a ce fulawa ita ce ta
Ai soyayya a zuciya take, kuma musulunci ya nuna mana yadda ake, wato ita kamar da ya fara faɗa magana tun farko, so wani abu ne da halitta ce.
Kuma mu ma ai so mataki mataki ne a gunmu. Mutum ya so Allah, ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya so ni sama da yadda yake son mahaifinsa, sama da yadda yake son kansa.
Mataki mataki ne, ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam, har sai ya ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, yake son kansa, ƙwarai da gaske,
Da ɗansa da mutum.
Kaga kenan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai mahaifa su zo.
ƙwarai da gaske,
Bayan sa kuma misali ba mamaki mata ta zo, ba mamaki da ƴaƴa duk su zo su shiga, sannan dukiya.
sai iyali, ƙwarai da gaske, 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 ƙwarai da gaske.
Ma'ana shi musulunci bai bar abin a barkatai ba, so din so abin da ka gana ba. A'a, ya tsara ma so kaza, sanda zaka yi kaza in kai mai mataki 100 to yi wa kaza so mataki 70, yi wa kaza mataki 60.
Mataki mataki, wannan haka yake, wannan haka yake.
Duk lokacin da musulmi ya bauɗe daga wannan so din kuma ya nuna ya ɗaga wani abin sama da wani abin kuma shikenan fa sama da wani.
Ya fifita wani sama akan wani, to kaga ya shiga daji, ya fita daga koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci ya ba mu tsarin rayuwa, ƙwarai da gaske.
A lokacin da ya zo ya fifita mata akan uwa, kaga nan ma ya faɗa wani wata hanya ta daban.
Ya faɗa wata hanya ta daban wadda ke ba koyarwar musulunci ba ce, tsari ne irin na turawa wanda a manufarsu ko a tsarinsu shine idan mutum yana da iyayensa suka tsufa sai ɗauke su ya kai su gidan tsofaffi ya ringa ba da kuɗi ana lura da su duk wata ko duk shekara ya je musu hi hello, shi kenan ya ƙara gaban matarsa da 'ya'yansa su ne mutane.
Subhanallah. Subhanallah.
Asara.
Sauran su ne ƙwarai da gaske, har da karnukan sama, dan yanzu a ƙasashen Turai kare ma yana cikin family.
Su ne kuma family. Shi ya ce family yana nufin matarsa da 'ya'yansa kenan.
In gidanku misali mutum da shi da matarsa da 'ya'yansa biyu da karansa, in an tambaye shi family su ce su biyar ne, da shi da matarsa da kuma karansa. Wato kare ma yanzu ya fi dan adam daraja. Kare ya shiga cikin family, amma iyayensa, uwarsa da ubansa sun fita daga cikin family, ya kai su can gidan tsofaffi, sai shekara ta yi je musu hi hello, shikenan ya kara gaba.
So subhanallah, kuma da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu gaba ɗaya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya shiryar da matasan wannan al'umma. Muna fata Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan al'umma ya kuma kare ta daga sharrin zamani. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya kare ku masu kallon mu daga bin abubuwan da suke ba addini ba. Kuma muna godiya sosai bisa wasiƙu da muka samu musamman daga Fatima Shehu Madara daga Abuja, Najeriya, da kuma wato Man Passman Awal kenan, da dai sauran masu kallon mu da suka turo da saƙonni waɗanda ma ba mu samu karanta nasu ba. Muna godiya sosai masu kallon mu da wannan bi da aka mana. Muna kuma fatan za ku rubuto mana topic ɗin da kuke ganin za mu tattauna akan sa a satuttuka masu zuwa. A madadina da kuma baki na guda biyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.
Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.